Previously on Tarkon Soyayya.
I want you to know that time is the best teller and you test everything. Ke bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. Sannan sama ta yi wa yaro nisa. Ƙololuwa gidan hankaka. Kai dakata malam.
Matsawar ba za ku daina iskanci a cikin makarantar nan ba, ya zama wajibi mu ɗauki mataki a kanku, domin karatu ne ya kawo mu ba iskanci ba. Idan iskanci za ku yi, ku je ku yi shi a waje, ba dai a cikin school ɗin nan ba.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Eh.
To.
Kai, wannan wandon da ka samu mana wandon makaranta ne?
Wallahi sa kayan ne aka kai su wanki. Kuma wannan ɗin ma da ƙyar na same shi.
Wanki?
Eh wallahi, ya haƙuri.
Amma ka san a dokan makaranta wannan bai zama ba wandon makaranta ba ne wannan wandon?
Insha Allah ba za a ƙara ba sa.
Abin da nake so da kai, daga yau kan ƙara gani ka samu mana wannan wandon a nan makarantai. Duk in ka ƙara sawo wannan wandon to a gaban mutane za ka tuɓe shi sai na anshe shi.
In Allah ya sa ba za a ƙara ba.
Ai normal ne don uwarka.
Haidar, ashe ka zo.
Wallahi Allah yanzu da shigowa kenan.
Wallahi tun ɗazu nake jiran ka. Ina son in magana da kai.
Ok, to normal ne. Lafiya da ko?
Amma da za ka ɗan yi min uzuri da mun ɗan fita daga waje saboda maganan ba na so mu yi ta a aji. Inda Eh, mu ɗan fita ba?
Waje can mu fita waje? To ai ina ga ba matsala ko? Za mu je kawai normal ne.
Yawwa, na gode.
Maza, bari in dawo. Allah ya sa ba wani abun bane ba dai mai matsala ko wani abu ko?
A'a, ba wani abu bane ba. Amma a wuri na wani abu.
To,
Kuma a wurin ki kuma.
Me ke faruwa ne?
Haidar, tun da na shigo makarantar nan, Faruk yake burge ni.
Faruk dai abokina?
Faruk dai. Kuma na san ba wanda zai iya min taimakon da na zo da shi sai kai. Duk faɗin makarantar nan bai da wani amini da ya wuce kai.
Ya haka ne?
Shi yasa nake son zan gaya maka wani magana, don Allah Haidar ka taimaka min ka gaya masa. Tun da na shigo makarantar nan Faruk yake burge ni.
To,
Amma Bai ƙara burge ni ba sai da ya burge ni littattafai na suka zube. Ya ƙara burge ni sosai. Ina son Faruk kuma ina ƙaunar Faruk.
Gaskiya ban san ya za in iya tinkara Faruk da maganar soyayya ki ba. Shi yasa nake ganin kawai sai da ki haƙuri, dan ban san ya zan yi miki da wannan abu da kika zo da shi ba gaskiya.
Kana nufin ki ɗan haƙura da Faruk?
Shine best solution, kawai ki haƙura da shi.
Gaskiya ba zan iya haƙura da soyayyar Faruk ba.
To, in kina ganin ba za ki haƙura ba, ni dai abu ɗaya ne, gaskiya ba zan iya tinkararsa da wannan maganar ba, saboda ko kin duba yadda muke da shi da kuma yadda muke da ita budurwar tasa Fatima. Kin gane? Ni dai yanzu na faɗa miki haƙuri. Amma in kina ganin normal ne, za ki iya zuwa ki same shi da kanki ki faɗa min kina son sa. Kin ga wannan ba matsala ba ne.
Shi ya fi sauƙi dai.
Shi ne normal. Dama shi kenan magana?
Ba zan iya haƙura da Faruk ba.
Shi kenan maganar ta ki dama?
Shi kenan.
So normal ne. Bari mu koma class.
Morning, how are you? Fine, thank you. Okay. Thank you. Sit down. Ban yi mamaki ba. Wato, wannan class ɗin na ya zama kamar kasuwa, ko da yaushe lakcar da ake muku kamar ba ta shiga kunnenku. A ce kamar wannan class, a ce kamar wannan class ku waɗa assignment ɗina gaba ɗayan ku.
Sorry, sir.
Ina Muhammad Ibrahim? Stand up. Kai, ina tunaninka yake yi ka kawo min kai submitting ɗin assignment ɗinka plate ba komai a ciki, ba abin da ka rubuta, saboda ƙwaƙwalwarka ba ta ja. Ka sa soyayya a makaranta, ka sa soyayya a ranka, ko kana can kana shashancin banza. Duk da ƙoƙarin 'yan ajin ma da na raina sun fi ka ƙoƙari, Muhammad Ibrahim. To amma ba komai, zauna, sit down. Mun ɗaga muku jarabawa nan. Za mu zo za mu ƙara yin test da ku. Wallahi duk wanda bai mai da hankali ba, zan yi punishing ɗinsa, zai ga sakamakon, zai ga abin da ya girba. Wannan shi ne damar ku ta ƙarshe a wajena. Kuna jina ko? Kuna jina? Damar ta ƙarshe, ko ku yi ko kar ku yi, ba abin da ya shafe ni. Saboda ƙauna ce tsakanin ni da ku ta sa nake wannan, domin ku fahimci yadda ilimi yake. Amma ko da yaushe shashanci da wasa shi kuka sa a ranku. Ba daidai ba ne wannan abu. Saboda haka wannan shine last chance ɗin ku da zan samu in sake muku wannan assignment ɗin, kuma wallahi duk wanda bai ci ba sai na yi punishing ɗinsa, musamman kai Ibrahim. Amma Ibrahim, kana ji na?
Sorry, sir.
Thank you, sir.
Kai. Ah, abokina, ake ciki?
Kuma kana ka samu ka zauna ka kaɗai a nan.
Wallahi lafiya ƙalau abokina, ba wani abu, normal.
Ya za ka ce min ba komai bayan na san da ba halinka ba ne ba? Ka ware kanka ka tunani, na san dole akwai abin da ke damun ka. Dan Allah ka faɗa me ke damun ka.
Wallahi mutumina, tun akan wannan case ɗin da ya zugo ya shigo tsakanin wannan that rude boy ya kira suna Don MK ko da shi da Minat ita, wallahi shi ne ke ta damuna har yanzu.
Abokina, ina so ka fuskanci wani abu. Minal wani babban ɓangare ne a cikin zuciyarka. Kana da ka. Na san baka taɓa wani abu ya same ta. Ba zama za ka yi tunani a nan gurin ba. Zama za ka yi tunani ya za a yi ka salba matsalar da take faruwa tsakaninsu. Kuma ka san muna daga gefen ka, ba mu taɓa wani abu ya sami Nihal ba ko? Ka san zan iya ƙoƙari na iya jajircewa ta. Dan Allah ka daina wannan tunanin. Ka tattara wannan abin ka ajiye shi a gefe, ka ji? Kawai yanzu mu je.
Ya, na gode.
Dan Allah ka daina wannan tunanin.
A na daina insha Allah, normal.
Ka manta ko normal. Mu je mu dan motsa ko?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.